وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Nigeria, Al-Qalam University, represented by the DVC Academic Dr. Armiyau Umar Zango, the guest speaker, ACP Yakubu Alhassan, PhD, First Imam, Headquarters Abuja, the Commandant of Civil Defense Katsina, CC Aminu Datti Ahmad, the representative of Controller of Custom Katsina Alhaji Abba Aji Idris, DCN Muhammad Saleh Gumel NDLEA, the Deputy Commandant Operation and Training. Also in our midst, CC, representing Sector Commandant FRSC Katsina, DCC Yakubu Maina, the ASC 1 Muhammad Sani Ibrahim, representing SC Aliyu Suleiman Al-Mumin, National Chief Imam, NSCDC, the Chairman of Judges, Imam Samu Adamu Bakori, the Chief Imam Masjid Banu Kumasi, Katsina, the Executive of Security Agencies Imam Forum, and also at the same vein, the Gobarau Center for Islamic Thought and Civilization, our organizers. All other guests, distinguished ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh once again. I warmly welcome you back again to the day two of the first Quranic recitation competition organized by the Security Agencies Imams Forum, Katsina State, in collaboration with the Gobarau Center for Islamic Thought and Civilization, Al-Qalam University, Katsina. Yesterday, we have witnessed inspiring recitation of the glorious Holy Quran by our young talented officers who amazed us with their voices, memorization, and tajweed. And also today is another a crowning moment, a day of joy, recognition, and celebration as we honor and present prizes to our winners who have distinguished themselves in this noble competition. As we begin this session, let us remember that every participant is a winner in the sight of Allah subhanahu wa ta'ala, and their effort in learning and reciting the Quran will never go unawarded. With that spirit, let us proceed with the seeking blessing from Almighty Allah subhanahu wa ta'ala by opening prayer. And now I shall be inviting Imam Samu Adam Bakori to lead us on this. Thank you, sir.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعل جمعنا مرحوما وتفرقنا معصوما، ولا تجعل بيننا ولا حولنا ولا منا شقيا ولا محروما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Right, thank you. That has been an opening prayer by our chairman of the judges, Imam Samu Adam Bakori Al-Qari. Moving on to a beautiful recitation of the Holy Quran, the glorious one, sent down by Allah subhanahu wa ta'ala to his blessed Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. I shall be inviting Dr. Slam Suleiman Gumi to take a lead on this. He is the Dean Student Affairs and also HOD of Islamic Studies Department here in Al-Qalam University, Katsina. Thank you, sir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل، وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا، إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن، أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
A golden voice and a beautiful recitation of the Holy Quran by Dr. Suleiman Gumi, the HOD Islamic Studies, and one of our judges, and also Dean Student Affairs. He's very young but passionate and charismatic. MashaAllah. Moving on to set the tone for today's event is an opening remarks, which will be delivered by our amiable chairman of the occasion, the AIG AA Musa, PSC Daga. You don't need to say PSC plus, but PSC Daga. I know how you are pronouncing this. So, he ably represented. Hello, sorry. He ably represented by ACP Ibrahim Aliyu Isa, the AC Operation of Zone 14. Kindly, sir, step forward to deliver the opening remarks. Thank you. Please, let's celebrate ACP as he is to deliver this. Thank you, sir.
بسم الله الرحمن الرحيم. Like the speaker rightly mentioned, my name is ACP Ibrahim Aliyu Isa, AC Operation Zone 14 Headquarters, Katsina. I represent the chairman of this occasion and AIG Zone 14 Katsina, AIG Abubakar Aliyu Musa, PSC Daga. Your Excellency, sir, permit me to stand on the protocols already exist. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Distinguished guests, esteemed colleagues, respected cleric, and members of the security community. As we draw this spiritually uplifting ceremony to a close, I want to express my sincere gratitude To all those who have contributed to its success today. Today's Quranic recitation is a reminder of the guiding light that the Holy Quran provides us in all facets of life, including our duties in maintaining peace, justice, and security. This gathering is not just a religious event, but a reaffirmation of our commitment of holding moral values, unity, and the fear of Allah in the discharge of our responsibility. I am proud to see the collaboration between our security agencies and the religious community in fostering peace and spiritual reflection. Let us carry the lessons of today into our everyday duties with humility, discipline, and renewed sense of purpose. May Almighty Allah continue to guide us, protect us, and bless our effort toward ensuring safer and harmonious Katsina State and Nigeria at large. Thank you all. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. To, a taƙaice jawabi kenan muka saurara na buɗewa wanda wakilin mai girma AIG Zone 14 ya ƙaddamar cikin harshen Ingilishi. Kuma kamar yadda muka bayyana tun farko a maƙunshi abin da muka haɗu a nan shine yau ne rana ta biyu kuma ta rufewa ta musabaqar karatun Alƙur'ani wanda zauren limamai na jami'an tsaro suka shirya haɗin gwiwa da cibiyar Gobarau wadda take a nan Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke yaɗa harkokin addinin Musulunci. Alƙalam. Yar'adua na ce? Wallahi can nake shan wahala ban yi da masters ɗina ba. Sorry. It is my alma mater. Muna a wannan wuri domin ba da kyaututtuka na musamman ga waɗanda Allah ya sa suka samu nasara, wanda suka karanta Alƙur'ani a matakai daban-daban. Kuma yau za a ba su kyaututtuka tare da jawabin rufewa. Kuma kamar yadda kowa ya gani, cikin albarkar da Allah ya mu a yau shine mai girma mataimakin gwamnan jihar Katsina, His Excellency Alhaji Faruk Lawan Jobe, HCIB, FCCRFA, ya samu halarta wannan wuri a matsayin babban bako na musamman domin sanya albarka da kuma mika wannan kyaututtuka wasu daga ciki da hannun shi, insha Allah ta'ala. To, za mu matsa gaba domin sauraron jawabin maraba wanda shugaban wannan jami'a mai albarka zai kaddamar a madadin shi. Kuma mun samu wakilci na DVC Academic, wato mataimakin shugaban jami'a harkokin gudanarwa na musamman na ilimi, Dr. Armiyau Umar Zango, da zai yi wannan jawabi a madadin shi. Dr. Armiyau, muna maka fatan alkhairi, kuma kasance nan tare da mu domin kaddamar da jawabinka na maraba. Mun gode sosai da kake nan tare da mu. Wani lokaci irin taron addini sai a ce kar a yi tafi, to kuma in ba a yi tafin ba kuma ba kwa yin kabbara, shine damuwa ta. So in kun yadda za mu yi adopting tafi ko kabbara? Na? Ok, to mu mishi kabbara mana.
Thank you very much, MC.
I think it is in Hausa, please.
Okay.
Yeah.
So you know the podium are meant for very tall people. So please permit me to stay here without leaning against the podium. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, tun da ya ce da Hausa ake, zan fara da maraba da jinjina ga Deputy Governor Katsina State, Honorable Malam Faruk Lawal Jobe, Sarkin Fulanin Jobe, the Chief Host, AIG Musa, PSC Daga, other leaders of security agencies and senior officers here present, then our ulamas here, members of management staff, Participants, and then every other person that have the opportunity to attend this gathering. Vice Chancellor ya zo nan ɗan mintuna kaɗan da suka wuce ya fita because of equally other important commitment. So zai so a ce ya zo nan wajen wannan taron, kamar yadda kuka gani ya zo jiya wajen budewa, to amma bai samu dama ya halitta ba. So all the same, we welcome everyone that have the opportunity to come and be here with us for the closing ceremony of Quranic recitation. So I don't want to say much. I will say you are all welcome, and I hope duk albarka Alƙur'ani ta same mu a baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jawabi kenan na maraba a madadin shugaban wannan jami'a mai albarka, Professor Nasir Musa Yauri, wanda DVC Academic Dr. Amiya Umar Zango ya kaddamar. To, zan matsa gaba domin ɗaukar jawabi na sanya albarka wanda DCC Yakubu Maina zai kaddamar a madadin Sector Commander na Hukumar Kiyaye Haɗurra ta Jihar Katsina, wanda daga shi akwai jawabi na musamman na babban bako mai jawabi, babban limamin Force Headquarter da ke Abuja, da yake nan tare da mu tun da safe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Katsina, Alhaji Lawal Faruk Jobe, sauran shugabanni na security agencies da muke tare a nan, manyan baƙi da ke wannan wuri, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Deputy Corps Commander Yakubu Maina, wanda ni ne na wakilci shi shugaban hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa nan Katsina, Corps Commander Maxwell Kede Lede, wanda bai samu damar zuwa ba. To, tsakani ga Allah, ya turo ni, ya ce yana fatan alheri, wanda ya kamata a ce yana nan. Farko muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ba mu dama iko mu halarci wannan wuri muhimmi, very important occasion da ake wannan, shine na first Quranic recitation competition wanda su security agencies imam suka shirya na wannan jiha. Muna godiya ƙwarai da gaske, mun ji daɗin wannan. Wannan wata dama ce wanda ta bada tsakani ga Allah su jami'an tsaro akwai za su samu haɗin kai tsakani, sannan kuma dai su broaden our knowledge. Za mu ci gaba da zuwa wurin nazari, musamman sha'anin abin da ya shafi Alƙur'ani mai girma tare da sauran hadisi da littattafai. So mun yi godiya ƙwarai da gaske, muna fatan Ubangiji Allah shi albarkaci wannan abu. Jiya an yi competition, an samu mutane sosai sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, kowa ya ba da gudunmuwar shi. Allah shi saka da alheri, kuma Allah shi sa alheri. Da ƙarshe muna fata wannan competition da aka sanya is very very important, wanda kamar yadda na ce shi ne zai kawo mana synergy da cordial relationship among our sister agencies, kuma this will broaden our knowledge pertaining study na to go and study Quran and other religious book. So abin da muna, we are urging this forum that they should continue to organize this type of competition, maybe after maybe quarterly or maybe annually. It's very very important. So daga ƙarshe muna fata Allah sa a tashi lafiya, Allah sa a gama lafiya, dukkan wanda ya zo wannan wuri kuma Allah sa ya koma gidan da gidansa lafiya. Allah shi taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. That has been DCC Yakubu Maina. Moving on to tap from the wisdom and full of knowledge of our amiable Imam, the first Imam for Headquarters Abuja, who happened to be our guest speaker for today, ACP Yakubu Alhassan, PhD. Sir, I like your attire, your uniform would look very colorful online. Please, let's celebrate him once more with a takbir. Alright, dole sallah ta yi daɗi, Allah ya taimake ka. A'a. Sai wannan ya ja ka sallah haka, ga tsawo, ga kaya masu kyau malam. Masha Allah. Masha Allah.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Your Excellency, sir, the Deputy Governor of Katsina State, Alhaji Dr. Faruk Lawal Jobe, permit me to stand on the existing protocol already established. Distinguished scholars, respected senior officers of our security agencies, respected traditional rulers, honorable members of Imams Forum, esteemed leadership of the Gobarau Center for Islamic Thought and Civilization, the management of Al-Qalam University, Katsina, dear participants, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I stand here before you today with a heart filled with gratitude to Allah subhanahu wa ta'ala for making this gathering possible, pride in seeking such a noble initiative and hope for blessing it will bring to our society and enhancing our national security at large. First, I must sincerely commend the organizers, the security agencies, Imams Forum, in collaboration with the Gobarau Center for Islamic Thought and Civilization and the Al-Qalam University. This program is indeed visionary. It is not only about recitation, but about building bridges, strengthening bonds, and creating a moral compass for our security architecture. I also extend my heartfelt special appreciation to the Katsina State government in general, for sponsoring this program and to everyone who contributed in one way or the other, the planners, participants, and the security personnel who made time to join. May Allah subhanahu wa ta'ala reward you abundantly. Distinguished ladies and gentlemen, this competition is a testament to the power of collaboration and unity. As we strive to ensure the safety and security of our nation, dear nation Nigeria, we recognize that our efforts are not solely reliant on human capability. We need Allah's intervention in our day-to-day, you know, activities in running our programs and security programs. We seek Allah's guidance, protection, and intervention in all our endeavors. By invoking Allah's name, by reciting the glorious Quran and His teachings, we acknowledge His sovereignty, wisdom, trusting that He will bless our efforts and grant us success. Teaching and learning the glorious Quran is essential for spiritual growth, moral development, and community building. It provides guidance, wisdom, and deeper connection with Allah subhanahu wa ta'ala, ultimately leading to a more fulfilling and powerful life. Respected brothers and sisters, allow me to reflect on the noble aims behind this competition, for they are not only timely, but deeply significant, which consist of fostering synergy among security agencies, bringing us together, understanding each other, working hand in hand will enable us to succeed in protecting the communities and the nation at large. Understanding ourselves, if the security agencies are not collaborated, are not in good times, then how are we going to build our unity, our power to face the challenges of insecurity? Therefore, this program is in a way bringing us together, various security agencies in collaboration. Secondly, as I say, by fostering synergy among security personnel, we enhance our collective ability to address challenges, maintain peace and order, protect our communities when those tasked with defending our nation unite together, open the Quran. Number two, this program is showcasing the importance of the glorious Quran. We remind ourselves that we are servants of Allah. We are from Allah, and He is our creator, and this His service and responding, we are responding to His call. Everything in the Quran is the do and don'ts are in accordance with humanity. Quran is encouraging us to be trustworthy, to be sincere, to be honest in our dealings. Every security personnel needs to be trustworthy, need to be, you know, dedicate his life. He needs dedication to serve humanity. So, at the back of our mind, if we have the belief, we have the fear of Allah subhanahu wa ta'ala, if I am entrusted to save lives and properties, it will go a long way in seeing a very good result in deliverance. It encourages, is also inculcating fear of Allah, at-taqwa. This gathering is inculcating more. We heard from the recitation of the glorious Quran that Allah subhanahu wa ta'ala is with you. Whatever you do, whatever you are doing, if you are not keeping to your, you know, duty, Allah subhanahu wa ta'ala will question you. Therefore, it's our duty to protect lives and property, to do what we are expected to do. Therefore, my dear brothers and sisters, the beauty of this initiative is that it combines duty with devotion, service with spirituality, and discipline with divine guidance. It reminds us that security is not only about weapons, strategies, and intelligence. True and lasting security begins in the heart. At-taqwa hahuna. Exactly. It's from the taqwa that you, but if you are heedless, that is how we found ourselves in so many nasty situations. But if every security officer will live to expectation, it will. Therefore, to the participant of this program, know that you are all winners. All the participants are winners. For every verse you recite, the angels, we know, record your reward. Tranquility descends upon you, and Allah subhanahu wa ta'ala mentions your name in gathering better than this. Whether you return with a prize or not, you have already earned something far greater, the pleasure of Allah, Ridallah. May Allah subhanahu wa ta'ala accept it from you and grant you steadfastness in memorizing, understanding, and living the glorious Quran.
Therefore, my nasiha final here is that it is not only recitation, but putting the Quran in practice. Not only reading, we should emulate. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. We have in the messenger of Allah all this, you know, lesson, you know, a way of life. The Prophet sallallahu alaihi wasallam leave us a perpetual example of trustworthiness. Even his enemies realize that he is trustworthy, he is honest, he is sincere. Therefore, you are not only to be after the recitation, it's for us to implement the teachings of the glorious Quran so that we can do, you know, observe our duties, you know, with dedication and loyalty to our nation. This competition, therefore, is not merely about the beauty of voices or precision of tajweed. It is a powerful reminder that the protectors of our nation must also be protection of faith, integrity, and moral values. It teaches us morality. We shall carry the Quran not only in our pockets, but in our hearts. To our dear citizens, the glorious Quran also encourages us to be patient in our life. We are challenged with so many, you know, challenges in our nation, right from the top to the down. We need to be, no, try and see how you can contribute, let's say, to the security of Katsina State. If you are not a security officer, pray. You go and when you worship Allah and you raise up your hand, Ya Allah, protect us, protect the country, protect Katsina State from invaders, from kidnappers, from this. Allah subhanahu, you are equally empowering us. Therefore, we seek Allah subhanahu wa ta'ala intervention through this program, by the grace of God, through this, you know, honoring the glorious Quran, we will see to an end of all our security challenges, inshallah. Therefore, the ultimate protection and victory come from Allah subhanahu wa ta'ala. He is the one that, ألا بذكر الله تطمئن القلوب. We have in the recitation of the glorious Quran is the best zikr. Therefore, the Quran is a significant to our national security. It provides a divine framework for justice, discipline, unity, morality, and resilience. It shapes security personnel into protectors with conscience, guide leaders to rule with fairness, unite citizens under the common values, and ensures that peace is not only maintained by force. It's not by force sometimes. You need to touch hearts, then you find security. Therefore, we really appreciate all our security officers that are all here. I pray that Allah subhanahu wa ta'ala make this initiative a seed that grows into greater unity, deeper faith, stronger morality, and lasting peace for our beloved nation, Nigeria. Ya Allah, we ask you to bless the participants and esteemed guests of this program. Grant them wisdom, understanding, and the ability to apply the knowledge gained. Ya Allah, grant our security agencies strength, wisdom, and unity to protect our nation and its citizens. Ya Allah, protect the country, protect Katsina State in particular as we are in it, and all areas of Nigeria from harm, violence, and inability in security challenges. Grant our security personnel strength and encourage them. Ya Allah, grant our leaders and populace wisdom, compassion, and unity. May our nation be filled with the nur of the glorious Quran. Ya Allah, accept our efforts and prayers. Guide us towards righteousness, unity, and service. We pray for our nation, our leaders. We pray for all Our officers and men, wherever they are serving, protecting lives and property, protecting our major roads, protecting our populace from getting into drugs. Have law enforcement agencies. We have contraband things coming in, cheating our nation. Collectively, by the grace of Allah, we will overcome all our security challenges in this country by the grace of Allah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. السلام عليكم.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. That has been our guest speaker, and all what he has just laid. It is very timely, as even yesterday Katsina State Government organized and offered a prayer session for the restoring of peace in the state. I think this is very timely, and we really appreciate the prayers and all what you have read in your presentation. Thank you, sir, once again, and congratulations for a splendid. I think we are moving to another fora, taking an item just to announce the result by the chairman panel of judges, Imam Samu Adam Bakori. You can call it a crux of the day. A lokaci yayi da za mu ji waɗanda suka yi na ɗaya a rukunin hizib 2 da rukunin hizib 5 da kuma hizib 10. A gaban wasu yana faɗuwa sosai. Babu abin da zai faru, gaban ba zai faɗi ba, yana nan a liƙe inda yake insha Allah. Kawai bugun zuciya ne yake ƙaruwa. Sai ka ji gaba Hausa suka yi mishi suna gaba na faɗuwa. In gaba ya faɗi, ai mutum ya faɗi gaba ɗaya. Insha Allah. Allahumma sallim sallim. Allah ya saka wani ya sume mana a nan. Imam, idan ka shirya za a yi sanarwa ta musamman kan sakamako, kuma wannan dama ce ta albarka sosai. A kahin sanarwar, akramakallahu, bari in sanya wani ɗan ƙarfi haka. Akwai shi Imam, first Imam wanda ya mana guest speaker ɗin mu yanzu, ya ce duk wanda ya samu nasara akwai kyauta ta musamman ta publication da suka buga na ilimi da wayar da kai kan addinin Musulunci da za a ba. A takabir. Da wani ya sa kuɗi, kuɗi ne za a ba da ko? Wannan ilimi ne wanda ya fi kuɗi. Sannan kuma in ma batun kuɗin kuke so, bari mu yi maganar kuɗin kai tsaye. Akwai DCCID wanda yana nan tare da mu jiya, ban sani ba ko ya dawo yau, ga alama bai sake shigowa ba. Ya ce zai ba kowa kyautar sabon Alƙur'ani mai girma da kuma naira 5,000 5,000 cikin waɗanda suka samu nasara su ɗan wala komawa gida saman abin hawa kafin sauran wasu abubuwan masu ƙarfi su shigo insha Allah ta'ala. Muna maraba da babanmu kuma jagoranmu Alhaji Muhammad Aminu Kabir, Gidan Kari na jihar Katsina, da ya albarkaci wannan wurin. Ranka shi daɗe, muna maka barka da zuwa tare da fatan alkhairi da kasance tare da mu. Mun gode sosai. Imam.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Your Excellency, the Deputy Governor of Katsina State, Alhaji Dr. Faruk Lawal Jobe, Sarkin Fulani Joben Katsina, other distinguished invited guests, distinguished ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. First of all, Your Excellencies, permit me to stand on the existing protocol already established, and also permit me to speak in my mother tongue, Hausa language. Da farko, kamar yadda muka sani, jiya ita ce ranar farko da aka gabatar da wannan musabaka, wanda 'yan takara daga kusan dukkanin hukumomi na tsaro na Najeriya Da ɓangaren jihar Katsina sun yi musharaka, sun yi participating a wannan musabaka, alhamdulillah, wanda abin ya ba mutane mamaki da sha'awa ganin yadda mutane da ɗamara suka zo suka yi karanta Alƙur'ani, wanda a da fahimtar da ake masu ba abin da suka sani sai bindiga, sai ɗamarai. To ashe akwai masana ilimin addini da Alƙur'ani ƙwarai a cikinsu. Mai girma Deputy Governor da sauran manya-manyan baki da ke wannan wuri, zai zama abin alfahari gare mu baki ɗaya yau a ce ga mu mun zo muna rufe gasar Alƙur'ani da aka gabatar a tsakanin jami'an tsaro. Kuma jami'an tsaron nan ba ɓangaren 'yan sanda ba kaɗai, a kowa da kowa, da soja, da ainihin sojojin sama da na ƙasa, da ɓangaren road safety masu kula da al'amarin lafiyar hanya, ɓangaren custom, NDLEA, civil defense, dukkansu kowa ya yi participating a cikin wannan musabaka, alhamdulillah. Kuma an ga abin da ba a taɓa gani ba na ƙoƙari na karanta Alƙur'ani daga wajen waɗannan bayin Allah. Kafin in faɗi results, an ta bayani kan cewa duk wanda ya zo nan wurin ya yi nasara. Dukkan wanda ya halarci wannan wurin, har ma wanda bai karanta Alƙur'anin ba, ya yi nasara. Kuma muna fata, muna kyautata zaton dukkanmu mun yi musharaka a cikin ladar da aka samu da karanta wannan Alƙur'anin, wanda kuma dama shine hadafin, ba wai wane ne na ɗaya ba ko waye na biyu ko wa ya samu kyauta ko wane ne bai samu ba. Duka dai Allah Subhanahu wa Ta'ala muke yi mawa, kuma lahira muke yi mawa, da fatan Allah ya kai ladar cikin mizanin kyawawan ayyukanmu a gobe kiyama. An yi musabaka a matakai guda uku. Mataki na farko shine mataki na haddar hizib 2 na Alkur'ani, sai mataki na biyu shine na haddar hizib 5 na Alkur'ani, sai mataki na uku shine haddar hizib 10 na Alkur'ani. To, kamar yadda sanarwa ta zo cewa za mu ambaci sakamakon wannan musabaka, za mu ambaci wanda ya zo na ɗaya, na biyu da na uku, wanda su ne kuma ina ga za a ba kyaututtuka a wannan ainihin zama da ake. A ɓangaren hizib 2 na haddar Alƙur'ani, zan fara daga ƙasa. Wanda ya yi na uku shine ASC 2 K Shamsuddini daga hukumar hana fasa ƙwauri ta ainihin ƙasa baki ɗaya, shine custom. Shi ya zo na uku da average na maki 92. Allahu Akbar. Sannan sai wanda ya zo na biyu shine PTE Adam Abbas daga Nigerian Army, sojojin ƙasa, da ainihin average na maki 95.16. Allahu Akbar. Wanda ya zo na ɗaya a wannan mataki shine ARC Abba Bashir daga hukumar kiyaye haɗurra ta ƙasa, Federal Road Safety Corps, da maki, ko in ce average na maki 95.5. Allahu Akbar. Wannan shine sakamakon wannan ɓangare na hizib 2 na Alkur'ani, ko in ce har da hizib 2 na Alkur'ani. Sai ɓangare na biyu shine har da hizib 5 na Alkur'ani. Wanda ya zo na uku a cikin wannan ɓangaren shine RMA 2 Mubarak Musa Abdullahi daga hukumar kiyaye haɗurra ta ƙasa, Federal Road Safety Corps, wanda ya samu average na maki 89.3. Allahu Akbar. Sai wanda ya zo na biyu shine CPL Umar Hamisu Daga hukumar 'yan sanda ta ƙasa, Nigerian Police Force, shi ma yana da average na maki 91, shi ma shi ne ya zo na biyu. Allahu Akbar. Wanda ya zo na ɗaya a wannan mataki shine PTE Umar Muhammad daga Nigerian Army, wanda yana da average na maki 92.5, shi ma ne mai kabbara. Allahu Akbar. Sai babban mataki wanda su ne manya-manya masu hardar hizu 10 na Alkur'ani. Abun ban mamaki, a wannan mataki mun samu manya-manyan jami'an tsaro wanda akwai wanda ya kai matakin major a cikin soja kuma ya zo ya fafata, wanda ya mamu khitamuhu misk ko? To, masha Allah. A wannan mataki wanda ya zo na uku shine CIA Arabi Abdulrahman daga hukumar Civil Defense, yana da average na maki 88.5. Sai wanda ya zo na biyu a wannan mataki shine ASC 2 M Abdullahi daga hukumar Custom, shi ma yana da average na maki 95 daidai. A mai kabbara mana. Sai wanda ya zo na ɗaya a wannan mataki shine Major ZI Ibrahim daga Nigerian Army, yana da maki 98.16. Allahu Akbar. So wannan in dalla hadha ala shay'in fa innama yadullu ala anna al-himam la tuqasu bil maqam wa la tuqasu bil manasib, wa innama taqasu بالتجربة وبالمجهود المبذول. وجزاهم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba serial yake ba, ta a ai gashi nan ga first, ga second, sai a rubuta.
To, alhamdulillah, kamar yadda kuka ji sakamako, rufi'atul aqlam, magana ta riga ta ƙare ko an ɗauke alƙalama kuma takardun masu ne sun bushe gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka. To, akwai kyaututtuka kamar yadda suke a nan gaba, sai dai ina da yaƙini wannan kwamiti mai albarka, na san yadda kwamitin jami'an tsaro yake, in aka yi magana kuɗi to kuɗi suna ɗan wahala fitowa. Alhamdulillah, Imam ni dai ya bani kuɗaɗe na na aiki tun kwana 10 sha wani abu da suka wuce. A karan ƙwallo ina godiya sosai. Kuma ni ma cikin kyaututtukan da za a bani, za a bani sabon kwafin Alƙur'ani mai girma in tafi da shi gida saboda in gane inda na zo. Amma dai na san bayan wannan kyaututtukan, shi ubanmu, jagoranmu, wanda shi suka gaji Alƙur'ani ta hanyar mahaifiyarsa ta rubutun hannu, wannan sarkin Fulanin Joban da kaji ana cewa ba wai kawai suna ba ne ba dan ana son title, gado ne wa walidin wa ma waladi. In ba gane yadda haka yake ba, ka zo sai ka zauna sai mu baka yadda karatun yake da tafsirin sosai. Ba sai cikin watan Ramadana ba muke irin wannan tafsirin, da inda muka samu dama mukan yi wannan tafsirin. Na san lokacin da 'yan Katsina suka samu gasar lashe labarin Hikayata, ina Abuja, kuma tawagar Katsina da ni aka tafi. Na san adadin kuɗaɗen da aka ba wanda suka samu nasara a gasar Hikayata ta BBC Hausa. Kuma sau da dama mun ga gasa da aka yi iri daban-daban, amma dai mun taɓa haɗa irin wannan ta farko ta Alƙur'ani ta jami'an tsaro. Muna son Your Excellency sa a ba mu mamaki, a goge mama kowace irin hadda banda ta Alƙur'ani, a yi wata kyauta yadda in an faɗe su mutum ya rasa daga wace ƙofa ma ya taho, ya rasa wace ƙofa zai hita. Kaga ɗan sanda, Allah ya taimake ka, an ba shi kyauta, hular ta kalli arewa, alhalin da nan kudu take haka, kudu maso yamma. So muna godiya sosai da wannan karamci, amma kafin haka akwai kyaututtuka na musamman da wannan kwamiti ya shirya, wanda kuma za mu roƙi arziki domin a ba da. Kafin haka muna maraba da Sheikh Ad-Daktura Al-Murshid Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna, shugaba na kwamitin da'awa na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a a matakin ƙasa, shugaban kwamitin tafsiri na ƙungiya a matakin ƙasa, shugaban kwamitin amintattu na ƙungiya a matakin ƙasa, shugaban ƙungiyar na jihar Katsina, kuma shugaban kwamitin daraktoci na cibiyar Sautu Sunna Foundation, a Sheikh Dr. Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna. A takabir. Muna godiya da ka halarci wannan wuri, kuma na san an jima malam zai sanya albarka a takaitattun lokuta da muke da su insha Allah ta'ala. To, Imam, za mu fara da wanda ya yi na uku a hizib biyu. Akwai kyaututtuka na musamman da za a bashi. Akwai fanka a matakin farko da kuma iron saboda ɗaɗawa kaya wuta, Allah ya saka su ƙone. Idan yana nan tare da mu, ya sunan akan kallon? Sunan na wurinka. Ɗaya na uku a hizib biyu. ASC 2 A Shamsuddin, idan yana kusa sai ya dawo nan gaba. Daga nan gaba za ka tsaya saboda a ba da kyaututtukan insha Allah. Yana tare da mu? Bismillah, ASC Shamsuddin. Kamar daga nan gaba kawai sai a ɗauki hoto, kada mu cunkushe wurin. To, wanda zai miƙa wannan kyauta shine DVC Academic a madadin shugaban wannan jami'a mai albarka, Professor Musa Yauri. Wanda suka zo a mataki na uku, ina Architect Abba Bashir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين. إنهم لهم المنصورون. وإن جندنا لهم الغالبون. فتول عنهم حتى حين. وأبصرهم فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون. فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. وتول عنهم حتى حين. وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya sosai, ARC Abba Bashir. To sai PTE Umar Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة. الذي جمع مالا وعدده. يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة. وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة. التي تطلع على الأفئدة.
إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة.
Allah ya saka da alkhairi. Kun ga yadda sojoji suka bige har a mataki na biyu, kuma ina farin cikin sanar da duk waɗanda ke nan cewa mai girma kwamandan na Civil Defense ya ɗauke ni kai tsaye special volunteer. Ni ma yanzu ina dama da zan iya sa kaki kuma za a bani ID card, amma dai ni bana kama masu laifi. Sannan in aka yi wasa shekara mai zuwa zan sanyo kaki kuma zan shiga cikin wannan category ɗin. Insha Allah daga hizib 2 sai hizib 5 sai hizib 10, haka za a yi ta tafiya. Yadin ma biye da ko? Insha Allah ka bar ganin ka iya gunna malam, ka kiyaye mai dogon makogwaro. Allah ya saka da alkhairi. To zan matsa gaba, Major ZI Ibrahim da ya samu nasara zai rufe mana wannan matsayi na karatu. Allah ya sanya Alkur'ani cece mu ranar alkiyama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتابه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Allah ya saka da alkhairi mai jan Alkur'ani. San an ce akwai wani aramma da idan ya samu matsala da matar shi, in shi ya mata laifi sai ta ce za ta yahe, amma sai ya karanta shafi 2 na Alkur'ani a gabanta. To irin waɗannan abin da ya kamata a riƙa yi masu arama kenan su mejo, saboda da yadda suka iya rera Alkur'ani. A baban mu a Sheikh Dr. Yakubu Musa Katsina Sautu Sunna zai sanya albarka. Na san duk yawanci abubuwan da suka shafi irin wannan yana ciki 100%. Sannan a makarantar shi ta Sautu Sunna Comprehensive Secondary School ana yin hadda Alkur'ani cikin shekara ɗaya. Tsawon lokaci abin da ake yi kenan na hidimta ma littafin Allah mai girma. Zai sanya albarka matsayin shi na uba kuma jagoran al'umma akan kallon.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وسلم. أما بعد، Mai girma Deputy Governor, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara lafiya da imani da adalci. Masu girma manya-manyan jami'ai da suke nan wurin, tun daga wakilin Chief Grand Kadi da manya-manyan kwamandoji ɓangaren police da sauransu, da masu girma 'yan takara waɗanda da dalilin su muka tattaru a nan, 'yan uwana mahalarta, 'yan jarida da sauransu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abin da aka ce bisa albarka. Mai albarka shine Allah. Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka. Ka yi albarka gare mu duka da muka tattaru a nan da sauran 'yan uwa musulmai. Ka ƙara albarka ga shugabanninmu, ka shiryar da su tafarki madaidaici, ka agaza musu, ka azurta su da yin adalci, ka kare su daga zalunci. Allah, muna roƙonka kada ka baiwa shaiɗan dama ya take su. Allah, roƙon da muke maka, idan ajalinmu ya zo, kai mana baiwa cikawa da imani. Iyayenmu da kakanninmu da malumanmu waɗanda suka raine mu, cikin yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala muka kawo wannan lokaci da aka samu gagarumin canji a ɓangaren addinin Musulunci wanda ya shiga har cikin jami'an tsaro, wanda a yanzu mun tattaru ne kawai don mu saurari 'yan sanda suna gasar karanta Alƙur'ani mai girma. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce. Muna roƙe ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ka ƙara mana yawansu. Allah, muna roƙonka ka ƙara imani a cikin zukatan shugabanninsu da mu baki ɗaya, ka kare mu daga faɗawa a cikin halaka. Ya Allah, muna roƙonka waɗannan ainihin abin nan matasa, Allah ka sanya su bi sawun na gabansu waɗanda suke na ƙwarai, su zama sun ƙara kyautata, sun ƙara inganta wannan hukuma ta tsaro, wadda da dama a lokutan baya sunanta ya ɓaci, ana ma ganin ya za a yi ma a karanta Fatiha ma a cikin taro na 'yan sanda irin wannan. Yau gashi Allah ya tattara mu muna sauraron karatun Alƙur'ani daga 'yan sanda waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mana baiwarsu. Ko a Makka aka sa wani abin nan ya sallah, da ya fara karatun Alƙur'ani za a ce wannan ya san abin da yake. Ba mu da wani shaida, wata shaidar da ta wuce wannan. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce. Muna roƙonku jami'an abin nan 'yan sanda da soja da sauransu, waɗanda Allah ya yi muku baiwar da kuna musulmai kuma kuka samu wannan jagoranci, ku yi wa Allah godiya ta hanyar ƙarfafa ire-iren waɗannan abubuwa na addini da ba da cikakken goyon baya, wanda idan kuka yi haka yana gwada kuna yi wa Allah godiya a kan ni'imar da ya muku, ya sanya ku jagorori a kan wannan al'amari wanda yake da muhimmanci na tsaron al'umma. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara muku imani. Allah ya ƙara taimakon ku tare da mu wajen godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wannan bala'i da Allah ya jarrabe mu da shi na rashin tsaro da kashe-kashen mutane da sauransu, ya Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka, ka sanya daga wannan zama mu yi ta ganin nasara wajen magance waɗannan matsaloli. Allah, muna tawassuli da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka domin darajar maganarka wadda ta tattara mu a nan. Ya Allah, kai mana maganin matsalolin da ke damunmu na tsaro. Allah, ka ba da nasara wajen magance su. Ya Allah, duk jami'an tsaron da suke yi don Allah, suna ba da gudunmawa, Allah ka san su.
Allah, kai ne mai ƙarfafawa, kai ne mai girmamawa, kai ne mai ɗaukakawa. Allah ka ɗaukaka su, Allah ka kare su, Allah ka sanya su zama su ne jagororin tsaro, ba kawai na Najeriya ba, in Allah so har ma Afirka in an haɗu baki ɗaya. Ya Allah, waɗanda suke bara gurbi a ciki, Allah ka san su. Ya Allah, cire mana su, ajiye su gefe guda. Waɗannan ainihin matasa da suke tasowa, Allah muna roƙonka ka ƙara ƙarfafa su da wannan ni'ima wadda take mai girma, wadda ita ce ta farko da aka bayyana hatta a farfajiyar tashin alkiyama. Ba su da suke karatun ba, iyayensu da malamansu ma da suka ainihin tsaya suka samu irin wannan matsayi, za a fiddo su a farfajiyar tashin alkiyama, a yi musu ado da kambi na zinare, ba irin zinaren duniya ba, farfajiyar tashin alkiyama. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya azurta mu da zuriya wadda za a yi wa wannan baiwa ta haddar Alƙur'ani mai girma. Allah ya yawaita mana maluma waɗanda suke ga makarantu, musamman gaba da sakandare, wajen ƙarfafa irin wannan al'amari na ainihin karatun addini, musamman Alƙur'ani mai girma. Domin wallahi tallahi, kana jina? Kuna jina? Wallahi da za ku tsare a riƙa karanta Alƙur'ani a headquarters na ainihin abin nan a ɗan sanda da sauransu, wallahi za ku ga canji, za ku ga ni'imar Allah ta sauka. Allah zai ƙara kare ku, ya ƙara ɗaukaka darajar ku. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙarfafa muku gwiwa, ya ba ku ƙarfin imani, ya sanya ku shiga cikin waɗanda Allah zai taimaka musu da kanshi, ya ɗaukaka darajarsu nan duniya da goben kiyama. Su waye? Waɗanda duk suka taimakawa addinin Allah yayin da suka samu fawa musamman, domin Allah Maɗaukaki ya ce, "In tansurullaha yansurkum." Sharaɗi, in dai kun taimaki Allah, kun taimaki addinin Allah, Allah bai da buƙatar wani taimako na ku ba shi kuɗi ko menene kaza kaza kaza. A ku taimaki bayin shi, ku taimaki addinin shi, ku tsare gaskiya, ku tsare amana. Wallahi, wallahi, wallahi Allah zai taimake ku. Allah bai ƙarya, Allah bai saba alƙawari. Ya yi tabbas magana, "In tansurullaha yansurkum." In kun taimaki addinin Allah, kuka taimaki bayin Allah, kuka tabbatar da gaskiya da adalci, Allah zai taimake ku. Wa yusabbit aqdamakum, zai ainihin tabbatar da digadiganku. Duk wani lalatacce da yake so ya tunkuɗe ku, ya kaskantar da ku, ya mai, Allah zai muku maganin shi. Allah muna roƙonka ka ƙara taimakon su da mu baki ɗaya. Allah shi ƙara wa gwamnatin jihar mu albarka da adalci da tabbatar da ainihin abin nan kyautata al'amura na addini. Malama, muna addu'a Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Waɗannan 'yan uwa da suka fito da karatun Alƙur'ani har suka samu nasara a cikin wannan ainihin musabaka da aka yi, ya Allah ga su nan, Allah ƙara taimaka musu. Ya Allah ka ɗaukaka darajarsu, Allah ka tsare su daga sharrin masharranta, Allah ka tabbatar da digadigansu. Ya Allah muna roƙonka ka ƙara mana yawansu. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولرسولك بالرسالة وماتوا على ذلك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بارك الله فيكم.
أعوذ بالله السميع العليم. صلى الله على النبي الكريم. The Deputy Governor, Honorable Faruk Lawal Jobe, His Excellency, the Chairman of the occasion, permit me to stand on the existing protocol.
Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan wuri. Muna fatan Allah ya sa muna cikin waɗanda Alƙur'ani zai musu ceto ranar gobe kiyama. A gurguje saboda lokaci, farin ciki ya sa na rasa ta ina ma zan fara gabatar da jawabina. Amma a taƙaice zan so al'umma ta san manufa da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa muka yi tunanin wannan forum ta zauren limamai. Kwata-kwata yau wata 9 kenan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mana tunaninta. Muka ga cewa Allah ya samu mana amanan wannan aiki, so mu ma ya kamata mu ba da gudunmuwarmu. Halin tsaro yana buƙatar ƙarfi da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa muka yi tunanin wannan forum ta zauren limamai. Kwata-kwata yau wata 9 kenan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mana tunaninta. Muka ga cewa Allah ya samu mana amanan wannan aiki, so mu ma ya kamata mu ba da gudunmuwarmu. Halin tsaro yana buƙatar ƙarfi, yana buƙatar kuma spiritual, a zaburar da mutane, a cire musu tsoro daga cikin zukatansu, mu ma'aikata masu aiki. Kuma Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam a tarihi na yaƙoƙa da aka je da yawa, an tabbatar da cewa ya shafe dogon lokaci yana addu'a, bai dogara kawai da ƙarfin makamai da ainihin da kuma jama'a da yake tare da su ba. Saboda haka muka ga cewa mu ma ya kamata mu ba shugabanninmu, mu ba wannan jiha da muke ciki gudunmuwa, sannan kuma mu ba ƙasa Najeriya baki ɗaya gudunmuwarmu ta a taru a wannan zaure da muka taru, mu karanta Alƙur'ani mai girma, mu yi tawassuli da shi akan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa hannu a cikin halin da jihar Katsina ke ciki da kuma Najeriya baki ɗaya. Ya yi daidai da jiya gwamnatin jihar Katsina ta gudanar da wani abu makamancin irin wannan. Saboda haka tafiya ta zo daidai. Muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tausaya mana ba don halin mu ba, albarkacin Alƙur'ani mai girma, Allah ya amintar da mu daga tsoro da muke fama da shi ko a gidajenmu ko a kan hanyoyinmu. Muna godiya ta musamman ga gwamnatin jihar Katsina, wanda yake wannan program da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ya gudana daga jiya zuwa yau, gaskiya ƙarƙashin lalita ne na gwamnatin jihar Katsina. Your Excellency, muna godiya. Sannan muna godiya kuma ta musamman ga shi kanshi ubanmu, jagoranmu, Deputy Governor, His Excellency, bisa shawarwari da ya bamu dangane da gudanar da wannan ainihin musabaka. Gashi kuma duk da tight schedule, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi iko ya halarta. Your Excellency, muna godiya. Godiya ta musamman kuma ga chairman of the occasion, AIG AA Musa, wanda yake lalura ta rashin lafiya, Allah Subhanahu wa Ta'ala bai sa ya samu zuwa ba, shi ma yana cikin wanda suka ba mu shawarwari. Muna godiya kuma ga shugabanninmu, head of security agencies na jihar Katsina da ma na ƙasa baki ɗaya, saboda wannan abu ba zai gudana ba sai da amincewarsu dukansu, kowa ya sahale mana muka gudanar da wannan taro. Muna miƙa godiya ta musamman gare su, kamar yadda muke miƙa godiya ga Chief Joji na wannan jiha mai albarka. Yayin da muka je wajen shi, shi da kanshi ne ya tambaye mu wane ne patron ɗinmu, ya ji mun yi shiru, ya ce to shi ne patron na farko a wannan forum. Saboda haka yana cikin dalilan da ya sa muka ga cewa mu girmama shi a wannan wuri. Saboda haka mun gode, muna fata Allah ya fi mu yabawa. Muna godiya ga First Imam da ya taso daga Abuja da shauran tawagarsa da suka taho daga Kano da Kaduna da shauran manyan baƙi da suka zo wannan wuri. Duk muna miƙa godiya a madadin wannan forum mai albarka. Muna godiya kuma ga ma'aikatar hukumar addinai ta wannan jiha, wacce ita ce ta zama tsani muka isa zuwa ga gwamnatin wannan jiha don tabbatar da wannan al'amari. Muna godiya kuma ga alƙalai da suka gudanar da wannan musabaka da kuma babban malaminmu, shi ma yana cikin wanda suka ba da shawarwari da aljihunsu dangane da gudanar da wannan musabaka, Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara mishi lafiya. Yanayin lokaci dai ba zai ba da damar Madadin wannan forum ta limaman ainihin wato rundunar zaman lafiya na wannan jiha, yanayi ba zai ambaci kowa da gudunmuwan da ya bayar ba, amma Allah Subhanahu Wataala ya fi mu sani. Muna fata Allah ya biya ma kowa buƙatar sana alkhairi. Sai jinjina da godiya ta musamman ga darakta Gobarau Center, Professor Muhammad Muslim, wanda muka yi haɗin gwiwa da shi dangane da samun nasarar wannan musabaka. Kuma alhamdulillahi, daga jiya zuwa yau duk wanda ya zo ya koma da farin ciki. Kuma shi ma mun samu wannan nasara ne bisa amincewan Vice Chancellor na wannan jami'a, ya amince mu gudanar da wannan. Saboda haka duka gaba ɗaya muna godiya gare su, da fatan Allah Subhanahu Wataala ya fi mu yabawa da shauran mahalarta da suka zo wannan taro, ainihin da kuma su 'yan takarkaru da ainihin da member of press. Muna fata Allah Subhanahu Wataala ya saka mu kowa da alkhairi. Kuma muna da ɗan ƙalubale da muke fata da izinin Allah Subhanahu Wataala, in Allah ya sa gwamnati kamar yadda ta fara kuma ta ga alkhairin wannan tafiya, muna fata gwamnati ta sa mana hannu kamar yadda ainihin sakataren mu jiya ya gabatar. Ya kamata in so samu ne mu samu mobility wanda yake zai zama mana gudanar da ainihin wato al'amura. Yawancin limaman namu haka ake ainihin wato sai dai mutum ya kai kanshi a wani yanayi wanda yake a matsayin mutum na limami ba haka ya kamata ya zama an same shi ba. Muna fata wannan gwamnati mai albarka, wannan jiha, Allah Subhanahu Wataala ya ba su iko su sa hannu a ciki. Muna ma kowa fatan alkhairi. Allah Subhanahu Wataala ya mai da kowa lafiya. Assalamu alaikum.
Muna godiya sosai. Daga wannan jawabi sai jawabi na godiya, da ya yi godiya mai yawa sosai, amma akwai yadda yake rubuce kuma na san mintuna 2 kawai yake da shi da zan sake rufewa. Ga yadda shi wato Imam Rufa'i Suleiman Abubakar sun ma zakarar rajula ya safara ash'asa a gabara kuma ya mutu ya daihi ila sama ya kai inda saƙon yake ga yake tabasi nan, na san kun gane me nake nufi. Professor kasan da ka ce mobility sai ka ce mota, amma kalmar mobility an yawa gare ta. To ASP, akwai wani albishir na musamman, mutum 19. Ya subhanallah, dan ke ka ba su cika 20, mutum 19, duk wanda ya shiga mutum 19, kowa ₦100,000 100. Wannan shine asalin full package. To ga package nan, kaga nawa kenan? Miliyan 1 da nawa? 900,000. 10% na miliyan 1,900,000 nawa zai kama? Dan buga mana mala. Wallahi ana iya aika kabbara nan duk ni ne ta dabarun da aka yi, amma ni kaga Imam Nasir Abdurrahman Funtuwa, shugaban da Samarin Jibril, ya ce zai yi alƙalanci na ƙarshe insha Allah. Profesa Muhammad Muslim Ibrahim zai yi jawabi na godiya, daga nan sai babban bako mai jawabi zai aika saƙon shi. Da Allah sai mu yi haƙuri mu zazzauna mu natsu daidai lokacin da za a aika wannan insha Allah ta'ala. Mun gode. Za a mishi kuɗi ta hannun imam, ba hannuna ba, hannun imam gashi na 'yan sanda. 1,900,000, kowa 100,000 100, kuma banda kuɗin charges. Charges na account ɗinka wannan First Bank ɗin. His Excellency ya ba da wannan sako, mai girma Deputy Gwamnan Jihar Katsina, Sarkin Fulani Jobe na 10, ƙwarai da gaske.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mai girma mataimakin gwamna na wannan jiha mai albarka, mai girma shugaban jami'ar Alƙalam, masu girma shugaban taro, AIG da sauran manya-manyan baki, jami'an tsaro, shehunan malamai, Sheikh Yakubu Musa, Da ina jin wanda ya wakilci CIJ da sauran dukkanin manyan shugabanni da manyan malamai da 'yan takarkaru da sauran mahalarta, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin izini a bisa gaisuwa irin wacce ake yi ta tsari, kowa da kowa ina gaishe shi da matsayinsa da martabarsa. Alƙalam University ta kafa cibiya mai suna Center ko Cibiyar Gobarau domin nazari na addini da kuma civilization, tarihi da wayewa ta addinin Musulunci. Yau shekara guda kenan da aka kafa wannan cibiya, aka bawa ni mai magana jagorancinta. To, cikin taimakon Allah Subhanahu Wata'ala, 'yan uwan namu masu albarka suka taso da wannan babban al'amari na musabakar Alƙur'ani ta jami'an tsaro, suka nemi haɗin gwiwa da mu, kuma alhamdulillah shugaban makaranta Profesa Nasir Musa Yawuri ya ba da dukkanin goyon baya domin a gudanar da wannan abu. Ya taimaka da abubuwa da dama kamar yadda kowa yake gani. Saboda haka godiya ta farko ga Allah Subhanahu Wata'ala, sai kuma mu gode wa dukkanin waɗanda suka ba da gudunmawarsu daga kan gwamnati ta wannan jiha mai albarka da shugaban malaman da aka faɗa da kuma wannan makaranta mai albarka ta Alƙalam. Kuma muna maraba da duk wani irin wannan haɗin gwiwa domin ci gaba da ɗaukar kalmar Allah, domin isar da saƙo, domin samar da fahimtar juna da zaman lafiya da ci gaban wannan jiha tamu mai albarka da kuma wannan ƙasa gaba ɗaya. Muna godiya ga shugabannin wannan ainihin ICT, Muhammad Sunusi ICT Center, wanda yana zama tare da mu, daraktan wannan waje. Sannan muna ainihin godiya ga su 'yan musabaka da suka ba da gudunmawa da dukkanin ɓangarorin da suka fito da jagororinsu da shugabanninsu. Muna roƙon Allah Subhanahu Wata'ala ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, ya ƙara musu albarka, ya sa ilimin su ya amfane su. A ƙarshe ina godiya, in ce ina addu'a ga wannan jiha tamu wacce take abar tausayi cikin jihohi. Ina roƙon Allah da sunayensa mafiya ɗaukaka, siffofinsa mafiya kyau. Ya Allah Ubangiji, ka ba mu zaman lafiya, ka amintar da mu. Waɗanda aka rasa a wannan ibtila'i, Allah Ubangiji ka karɓi shahadarsu, Allah ka gafarta musu, Allah ka yafe musu. Allah Ubangiji ya ƙara tabbatar da alkhairi, zaman lafiya a Najeriya gaba ɗaya. In Allah ya kai mu sati mai zuwa, limamai musamman muna gayyatar su, akwai bita da za a yi ta limamai a wannan guri, a wannan ɗakin taro. In Allah ya yarda za a yi ranar Talata da ranar Laraba. Za a yi bita ta musamman ga limamai da na jami'an tsaro da wasu da ma ɗaliban ilimi duka muna gayyata su. Wanda Allah ya sa ya samu dama, Allah Ubangiji ya kawo su lafiya. Jama'a, Allah saka da alkhairi, Allah mai da kowa gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabi kenan na godiya kuma ya kai matuƙa ta rufewa kafin jawabin babban bako na musamman wanda hukumar EFCC ta tantance shi a mataki na farko ya zama fellow na CRFA, irinsa na farko a tarihin Najeriya baki ɗaya, saboda shaidawa da gaskiya a cikin 'yan siyasa. Sannan HCIB, ƙwararren masanin harkokin banki wanda ya yi jagoranci tsawon lokaci. Sannan Sarkin Fulanin Jobe na 10 da ya san Alkur'ani kuma ya gaji Alkur'ani rubutun hannu da shi mahaifiyarsa a tarihance. Muna maraba da mai girma mataimakin gwamnan jihar Katsina, His Excellency Honorable Alhaji Faruk Lawan Jobe, Sarkin Fulanin Jobe na 10 kuma Amirul Hajji na shekarar da muke ciki na jihar Katsina na shekarar 2025, a daidai lokacin da zai sanya albarka da kuma jawabi na musamman a matsayin shi na babban bako na musamman. Your Excellency.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على نبي الكريم. The Honorable Grand Kadi, Katsina State, Professor Muhammad, our host, the Vice Chancellor at Al-Qalam University, ably represented by the Deputy Vice Chancellor Administration, Dr. Armiyawo Umar Zango, one of our own, the representative of the AIG, ACP Ibrahim Aliyu Isa, the Deputy Chief of Staff, the Chief Imam, Nigerian Police Headquarters, ACP Yakubu Alhassan, PhD, Sheikh Yakub Musa Hassan, Sautu Sunnah, representative of the various security agencies that are here, members of the Imam Forum of the various security agencies, participants, gentlemen of the press, good afternoon and assalamu alaikum. Alhamdulillah, we need to appreciate Allah subhanahu wa ta'ala for his blessings and for his mercies upon us. For the first time, the security agencies are not just synergizing in the operations and improving our lives and property by securing our own territory. They are also uniting towards praying to Allah subhanahu wa ta'ala for us to have peace in our land. So this is highly commendable, and for the first time, as I said, they are not just synergizing in the area of operations, they are also coming together to recite the Holy Quran and pray for unity and peace in this country. The organizers, may Allah reward you abundantly, and for all the participants, you have heard from all the people who have spoken that you are all winners in this game. There is no loser. And may Allah bless you, protect you, and continue to guide you in the discharge of your various responsibilities. Well, to, tunda dai forum ɗin na ga ana amfani da dama a yi kowa ya magana yadda ya kamata kowa saƙon ya isa. Ta taƙaice dai muna godiya a matsayinmu na gwamnati bisa ga gudunmuwa da jami'an tsaro suke ba da a jihar Katsina na ƙoƙarin da muke na yaƙi da ta'addanci. Kuma a yau ga wata gagarumar gudunmuwa wadda jami'an tsaro suka shirya na yin karatun Alƙur'ani da addu'o'i domin samun zaman lafiya a Najeriya da ƙasarmu da jihar mu baki ɗaya. Wannan babban al'amari ne, kuma karo na farko kenan da jami'an tsaro suka taru suke ƙoƙarin canza narratives ɗin. A da duk mai sana'a irin tamu da mai sa kaki gani ake sana'a cuwa-cuwa ce. Shi ya sanya mutanen kirki suka ta gudun siyasa, mutanen kirki kuma suka ta gudun sa kaki. Ba zan manta ba, Allah ya ji ƙan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Wata rana muna gidan shi, wasu suka zo, wasu matasa suka ce suna son su shiga aikin soja. Nan take wani ya tashi ya ce yaran mu raggaye ne, in sun je kuma gudowa suke. A Sheikh ya ce a'a, wato yaran mu ba raggaye ba ne. Abin da aka yi ƙoƙari a baya shine a hana yaran mu shiga cikin wannan hidimar. Ya ce ba zai manta ba lokacin da suna matasa a Sokoto, ya ce lokacin ana training na sojoji, za ka ga an sanya su da shiga irin kamar ta alamar tsiraici da gajeren wanduna, suna zagaya cikin gari suna waƙa ta batsa, wanda a lokacin duk wanda ke kallon tarbiyyar 'ya'yan shi ba zai yarda shi ba. Ya ce saboda haka aiki ne da aka yi ta ƙoƙarin kada mutanen mu su shiga cikin shi. To wannan da sauran dalilai da dama, har a yau gashi kuna gani duka jami'an tsaron nan kun ga hafizai daga cikinsu. Wannan abu ne wanda za mu yi ma Allah godiya.
Sannan mu sani, mu da ke cikin wannan hall a yau, muna iya gyara ƙasar nan, muna iya gyara al'ummarmu. Baya ga mu nan shugabanni da aka zaɓa wanda muke wakiltar al'umma, ga Grand Kadi, 'yan ɓangaren shari'a, ga jami'an tsaro wanda suke tabbatar da dokokin, ga iyayenmu malama. Bature ma ya ce wai a journey of 1,000 kilometers begins with a step. So let the change begin with us here. Idan dukkanmu za mu haɗa kai mu yi abin da ya dace a lokacin da ya dace, babu dalilin da zai sanya al'ummar su kasance cikin halin da suke ciki yanzu. Dole ne mu dage, mu sani mu musulmai ne, muna da makoma, kuma mu kaɗai ne wanda muka yi imani da Allah za a yi hisabi ranar tashin alƙiyama. Duk wanda ya mutu bai da imani makamashin wuta ne, ba a ɓata lokaci. So hisabi ana ma wanda ya yi imani da Allah ne. Don haka ya zama wajibi mu kasance masu amana. Rashin amana ya sanya a yau maƙwabci ke ba da labarin maƙwabcin shi a kama shi a nemi kuɗin fansa. Rashin amana ya sanya muke zanne ba mu da sana'a. Domin duk wanda ke neman kuɗi bai iya neman kuɗin shi kaɗai, sai ya samu wanda zai tallafa mashi. Yau ko shago ka buɗe, kana shakka yaron da za ka kawo ya kula maka da shi saboda rashin amana. Mun ɓata lokacin mu muna ta neman aikin gwamnati. Bacin ga arziki can a kasuwa yana neman mu, muna gudun shi saboda rashin amana. Har a taho akan bara gurbi da aka zaɓa cikin ire-irenmu. Saboda haka al'amarin gaba ɗaya ya dame, muka samu kanmu cikin inda muka samu kanmu. To ya zama wajibi mu tsaya mu yi tunani, mu fara gyara al'amuranmu, sannan mu roƙi Allah ya shiga cikin al'amura. Da fatan dukkan wanda suka haddasa wannan al'amari, Allah ya ba su ladar da yake ba wanda ya ɗaukaka sunan shi. Muna fatan wannan Alƙur'ani da aka karanta, Allah mun tuba muna roƙonka, ka amsa mana addu'o'inmu, ka ba mu zaman lafiya, ka inganta al'amuranmu da shugabancinmu. Wata al'ada da na gani a ƙasashen Larabawa, a duk lokacin da aka yi sallar Juma'a, bayan liman ya gama huɗuba, yakan roƙi Allah ya gafarta ma shugabannin da suka gabata, ya roƙa ma waɗanda suke kai su ci nasara. A nan mu duk malamin da ya roƙa mana cin nasara sai a ce malamin gwamnati ne. To idan ba mu ci nasara ba, al'umma aka maida baya. Cin nasarar ba tamu bace, ta al'umma ce. Ba zai yiwu ka zaɓi mutum ba ya zo da alƙawura kuma kai fatan kada Allah ba shi nasara. Domin kana tunanin gobe ka za ka nemi kujerar shi, sai ka raɓe da wannan ka ce ga inda ya gaza sannan. Buƙatun mutane ba ƙarewa suke ba, damar kowa Allah na bashi. Saboda haka ba sai ka ce kada wani ya ci nasara ba. Idan ya ci nasarar ma al'umma ta zanna lafiya, tattalin arziki ya inganta, kila kwaɓan da ka zo ka yi ma da waraware ma ba za a kalle ta ba. Don haka ya zama wajibi, malam muna roƙonku, ba mu za ku ma addu'a ba, ƙasar za mu kalla da al'umma. Muna buƙatar gyara yanayin da al'amura suka lalace a ƙasar nan, kuma kowannenmu yana iya ba da gudunmuwa wajen ci gaban al'ummarmu. Da fatan Allah ya ɗora mu akan daidai, Allah ya ba mu nasara, Allah ya zaunar da mu lafiya. Assalamu alaikum.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، إنه غفور شكور.
Arama kuma gwani Abdulgani Aminu shine wakili yanzu na jihar Katsina na alƙalai na musabaka ta ƙasa a Najeriya baki ɗaya, kuma yana cikin waɗanda suka yi alƙalancin wannan gasa, shi yasa ga adalcin ya fito fes. Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Ma liman, yadda kake karanta karatun nan, insha Allah za mu haɗu da kai da Ramadana. Sai dai tsoro na kada sallah ta yi tsawo kuma ga ta ma dai karatu yana karatu a gaskiya. Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Imam Nasir Abdulrahman Funtuwa zai rufe mana da addu'a.
Jama'a, mu yi Fatiha da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayin shimfiɗa ga addu'a. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka da dukkan harafin da aka karanta a wannan ɗaki mai albarka tun daga farko har zuwa yanzu. Ya Allah, muna roƙonka da dukkan wani suna da kai wa kanka, ka sanar da wani shi, ko annabi ko mala'ika, ko ka bar shi a cikin sirrinka. Muna tawassuli da su, muna roƙonka, ya Allah, don tsarkin sunayenka, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka inganta mana zaman lafiyarmu a wannan jiha tamu mai albarka. Allah ka kawo mana ɗauki, ba ma iyawa, kai kaɗai ke iyawa. Allah, babu ƙarfi, babu dabara a gare mu. Ya Allah, ka karɓa mana. Ya Allah, ka tabbatar da cewa babban ni'ima da kai wa al'umma kafin ka aiko masu manzanka shine at'amtahum min ju'in wa amantahum min khawf. Ka ƙosar da su daga yunwa, ka zaunar da su lafiya, don haka ka ce su bauta maka. Wannan yana nuna bautar ka ma ba ta yiwuwa sai da aminci. Allah ka aminta mu. Allah ka amintar da mu a gidaddajinmu, ka amintar da mu a garuruwanmu, ka amintar da mu a cikin iyalanmu, ka amintar da mu a zuri'armu. Allah, dukkan shugabanninmu waɗanda suke ƙoƙari don kai, ya Allah ka agaza musu. Waɗanda ma ya zama suna da tasgaro, Allah ka gyara mana su, Allah ka inganta mana su, Allah ka kyautata mana aniyarsu. Allah, muke roƙonka jami'an tsaronmu da suke fafutuka a harkar tsaronmu, Allah ka mai da duk wani ƙoƙari da za su yi ƙoƙarin da za ka sa ma albarka, ƙoƙarin da za ka mai da shi wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Ya Allah, ka agaza mana, mu masu rauni ne, ba mu da ƙarfi, ba ma iyawa. Allah, shugabanninmu ba sa iyawa, jami'an tsaronmu ba sa iyawa, kai kaɗai kake iyawa. Ya Allah, ka iya mana. Ba mu kaɗai ba, al'ummar musulmi musamman na Falasɗin waɗanda suke cikin halin ni'yasu, halin ƙaƙanikayi, Allah ka taimake su akan Yahudawa. Allah ka taimake su akan masu neman ƙwace musu ƙasa. Allah ka zaunar da su lafiya. Ya Allah, muna roƙonka ka karɓa mana, ka iya mana, ka shige mana gaba, ka kiyaye mu daga dukkan sharruka, ka haɗa mu da dukkan alkhairai. اللهم إنا نجعلك في نحور الكدنافيين ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحور أعوان الكدنافيين ونعوذ بك من شرورهم. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أدم الأمن والسلامة في ديارنا. اللهم عليك بمن أرادوا زعزعة أمننا. اللهم عليك بهم فخذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم لا تغادر منهم أحدا. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم من أرادنا وبلادنا وولاية كاتسينا بسوء فأشغله بنفسه واجعل كيده في نحره وأخرجنا من بينهم سالمين غانمين. يا قوي يا عزيز يا جبار يا متين.
يا ذا العرش المجيد، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.